Aka ce a kai ne ka samu daraja, Ahlus sunna ne, ɗan izala, shugaban agaji, kaza kaza. To nuna aikin da kake yi a gurin da aka saka agajin nan. Ina amanarka, ina gaskiyarka, ina juriyarka? Yawwa, idan aka ce malamin makaranta ne, suwa dawa dawa ka yaye? Yawwa, in aka ce ɗan siyasa ne, to da aka zaɓe ka a yankin naku, me ka gina na ilimi, me ka gina na gyaran hanyoyi, me ka gina a majalisa da aka je aka sa ka, so nawa kai magana da za ta gyara ƙasar taku? In soja ne kai, in ce ko babu hannunka a neman cin amanar ƙasa, in ce ko baka taɓa shiga shawarar za a kashe shugaban ƙasa ko wani ba. Kaga kowa ya nasa za a yi ko? To idan wani yare kake ji, to in ce ko baka taɓa jawo wannan yaren wani mugun hali na kabilanci ba. In ce ko ba ku shiru kun bar 'ya'yanku suna sace-sace ba. In ce ko ba bakinka a wajen kidnapping ko bandit. Duk irin miyagun abubuwan nan da zamani ya zo da su. In ce ko kana karatu. Ka san ba dama ka zo ka ce za ka zama mutumin kirki amma kai jahili ne. Baka san inda ka sa gaba ba, wannan kaga ka ruɗi kanka da kanka. To wayannan abubuwa, gaskiyar nan fa an san ta. Yawwa, wannan magana ta wai kowa sai ya kuɗance, kowa sai ya zama sarki, kowa sai ya zama, a'a. Allah ya ajiye kowane bawa a inda ya dace da shi, kuma shi yake ba mu, shi yake arzuta mu, shi yake ba mu kariya da tsaro. Saboda haka kowa ya riƙe iya nasa aikin, babu na banza, sai wanda ya bar gurin kyau ya koma na banzan, kuma na banzan an san shi. Yawwa, kun ga wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah ya riga ya faɗi wannan. Ba wanda za a yi kyakkyawan abu ya ce shi bai gane ba. Yawwa, ko mummunan abu mutum ya yi ba shi ma ya san ba kyau. Shi yasa wato barayi ba su yarda da haske ba, sai biye duhu duhu. Macizai ma ba su yarda da haske ba, sai duhu duhu duhu. Yawwa, karuwai ma sai su maka shiga, in kai wasa sai ka zaci matar kirki ce, ashe ƙarya take. To ashe sun san gurin munin ba kyau, shi yasa suke sai su kama da abin. Kaga kamar ƴan tsubbu, wanda ɗan tsubbu in ya ajiye gemu ya masa targeshe, wallahi sai ka ce malli ƙarin malami ne, ashe ƙarya yake. To don haka duk wanda zai yi abu na gaskiya, ya san an san gaskiya, mu yi gaskiyar kawai. Ma hankoron za ka zama kai ne wani ba aiki, wannan maganar banza ce, gara ma mai yin haka ya tuba kawai. Allah ya ɗora mu akan daidai. Wallahi mun fito a dace, ko muna tafiya da abokanan tafiya na Allah da Annabi. Lokacin sallah baya wuce mu. Mun samu dama mu wa junanmu nasihar Allah da Annabi, mu wa ƙasar mu addu'a, mu wa iyaye da kakanni, mu nemi Allah zaunar da duniya gaba ɗaya lafiya. Mu roƙi Allah duk wanda yake son ya murɗewa mutane wani haƙƙi nasu, ko na zaɓe ne, ko na kuɗin aljihun wani ne, ko na menene, to wannan mutumin Allah ya kassara shi ya ba shi kunya. Wanda kuma yake aikin adalci da gaskiya, Allah ya ƙarfafe mu gaba ɗaya. Allah ya sa mu wanye da duniya lafiya. Allah ya kawo mu lafiya, ya ba mu ikon wucewa zuwa umra, ya karɓa mana wa'annan ayyuka na ibada, karatu Alƙur'ani, ziyara, sallah, azumi duk da muke na nafilfili da sauransu, Allah ya karɓa. Kuma Allah ya kai mu Makka lafiya, ya sa mu shiga ihrami na niyyar umran mu, Allah ya sa mu yi karɓaɓɓiya. Kuma mu yi ta lafiya, mu sauke lafiya, muna wanda Allah ya wa jin ƙai wa rahama. Wanda muke ta fama, Allah ya ba mu yalwata, Allah ya yalwata mu, mu sake maimaitawa, mu biya wa wayansu. Wanda bai samu dama ba, Allah ya ba shi dama shi ma ya samu. Dukkan masu umuran a ko'ina cikin duniya, Allah ya mana albarka, ya karɓa mana. Allah ya hana mu gani ko ji na abin ƙi. Allah da abin alheri Allah ka sada mu da shi. Allah ka zaunar da Makka da Madina lafiya, Mamlakatul Arabiyyah Saudiya.
Sarki wato Malik Salman da Waliyal Ahdi Prime Minister Muhammadu bin Salman. Kowa na ganin aikin da suke yi, Allah ya musu albarka. Mu ma dai ƙasar mu, wannan ci gaba da Allah ya bamu na Muslim Muslim ɗin, Allah ya ƙara bunƙasa shi. Da wanda yake wani nan kufurci, Allah ya samu ga bayansa. Allah ya ƙara mana ci gaba, ya zama da mu lafiya, taimake shugabannin ƙasar mu, shugaba Ahmad Bola Tinubu, mataimakinsa. Allah, duk wani ɗan makala ma ka da kusa da harshensa, ka ba mu nasara a kansu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمه وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gidan talabijin ɗinmu na Al-Irshad, wannan alheri da yake yaɗawa da sauran masu halaye irin nasa kusa ko nesa, Allah ya ɗaga darajojin mu duk gaba ɗaya. Rabbana taqabbal minna innaka.
Alhamdulillah, masu kallo da sauraron mu, yanda al'amarin ya kasance kenan. Kun ji wato bayani na shugaban majalisar malamai na haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kuma khalifa na marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, uban gayya uban tafiya daga garin Madinatul Al-Munawwara, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullah kenan. Muna fata za a ci gaba da biyo mu har zuwa cikin garin Makka, Makkatul Mukarrama, cikin yardar Allah. Mu haɗu a can Makka ɗin da yardar Allah.